Wannan rijiya ke maka son a gyara mana.
A gyara mana da Allah.
Lalle muna bayanin garin Jajakunnai a taimaka muna da rijiya, kwamitin Ubuhaman Santar ɗin Gada Mata.
Eh, a gyara mana kai.
Muna sa a taimaka muna a faɗa mu shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammad. Muna son nan garin Jajakunnai he mun hau rijiya mu sa tsamni mu ja ruwa. To wallahi ran nan ma akwai mutane ko ba a rasa ba dai ana samun mutum da kai 10 zuwa 20 masu faɗa a cikin shekara. To muna son a taimaka muna, ai muna tallafi a gyara muna. To bari mu ƙara ja da baya haka mu gani wadda za a yi. Wallahi kuma ga wata can ta gabanta. Duka dai rijiya biyu ne a ciki. Lalle muna son a taimaka muna, a kama muna, Allah ya kama muna. Ga wasu bayan Allah nan sama kun ga sai sun kama rijiya su hau su ja ruwa. To wallahi muna son a taimaka muna. Eh, muna son mu zagaya mu ga ko ina.
Eh, ga mana wallahi, ga mana.
Ban shanu duka nan na ragin ni
Da shanu da komi kuna ganin dai kogin. Eh, muna son a taimaka muna kwamitin Ubuhaman Santar ɗin Gada Mata. Da Tabanin da Tawaye da Wadai da Kuzuttu da Gindidi da Taɓoye da Sabon Sara da Jajakune duk nan suka shan ruwa wallahi. Duk gari guda ne suka shan ruwa sosai. Saboda kuna da gani iya ikon Allah da kai. Muna son a taimaka mana wallahi. A taimaka mana.
Kai! A taimaka mana, ku diba mana abin nan.
Wallahi yana iya kasance haka sosai. Wallahi da bisashe da komi dai kana ganin dai ko?
Da gebe.
Wallahi ga gari can na Jajakunnai bisa tudu, sai dai yayi nisa. Wallahi dai haka ne. To yanzu dai shine muka san dai
wajen wancan ɗan bulama.
A taimaka mana. Ku zai yin magana jama'a mutane.
A taimaka mana, a gyara mai rijiya.
Ina sa ai muna abin gashi.
A taimaka mana ba da Allah ran a taimaka mana kai.
Ba zan shiga.